Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ciki da iyalan gidansa da sahabbansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara yi musu albarka, mu ma yi mana albarka, ya ba mu ikon aikata alkhairi a rayuwarmu ta duniya har zuwa ranar ƙarshe, amin. ‘Yan uwana maza da mata masu albarka, sunana Almustapha Muhammadu Bello, AMB a taƙaice. Ina matuƙar farin cikin gabatar muku da wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna AMB Shawarorin Lafiya HTV, ma'ana Almustapha Muhammadu Bello Shawarorin Lafiya Hausa TV. Ni ɗalibin lafiya ne a makarantar Green Center Academy. Tsari ko kuma jadawalin karatunmu ana kiransa Naturopathy da yaren Turanci. Amma a taƙaice ina son ku fahimci menene naturopathy, likitocinsu da kuma ta yadda suke taimakawa al'umma marasa lafiya har ma da masu lafiya. Menene naturopathy? Naturopathy wani tsari ne ko kuma in ce jadawali ne na kula da lafiya da ake samun nasarar warkewa akan kowace irin cuta 100% ba tare da an yi amfani da ƙwayoyin bature ba, ta hanyar yin amfani da gargajiya ko kuma amfani da abincin da yake bayar da sinadarai da suke gina jiki da kuma yawan motsa jiki ko kuma yawan yin tausa da sauransu. Naturopathy jadawali ne ko kuma mataki ne na farko da jiki yake warkar da kansa ta hanyar yin amfani da gargajiya ko kuma rayuwar magabata. Kuma suna samun koyarwa ta musamman akan lafiya, kuma suna samun koyarwa akan na'urorin zamani za su yi amfani da su wajen yin awo su gano asalin abin da yake damun mutum. Suna kuma kula da kowanne ɓangare na jikin ɗan adam, daga kan jinjiri har zuwa babban mutum, maza da mata, ba inda ba sa bayar da gudunmawa. Kuma babban burin waɗannan likitocin shine su ga cewa sun magance asalin abin da yake kawo damuwa a jikin ɗan adam. Abin da yake taimaka musu wajen ta hanyar amfani da abin da ya dace, abin da yake taimaka musu wajen samun nasara kuwa shine suna yin ƙoƙari su ga cewa sun dawo ma da mutum da abin da ya rasa na daga sinadarai a jikinsa. Suna ɗora mutum akan abincin da zai bayar da zai amfanar da shi a jikin shi da kuma lafiyar shi. Suna koyar da yadda mutum zai tafiyar da rayuwarsa ta yau da kullum a lafiyance. Suna amfani da magungunan gargajiya, kuma suna ilmantar da mutum ta yadda ko da time ɗin cin abinci ne, ga yadda ya kamata a ci, ga kuma yadda ya kamata abin nan da sauransu. Waɗannan likitocin an ɗauke su a matakin farko da za su iya yin amfani da na'urori su yi awo su gano abin da yake damun mutum. Za su iya bayar da magani domin a sha a warke, za su iya bayar da magani domin a sha a samu kariya daga wata cuta idan a hukumance idan suna da lasisi. Idan kuma ba su da lasisi, ba a yarda da su yi awo ba ko kuma su bayar da magani domin a sha a warke ko kuma samun kariya daga wata cuta. Amma akwai wani ɓangare daga cikin magunguna za su iya yin amfani da su ko kuma bayar da shawarwari a lafiyance. Burin AMB Shawarar Lafiya HTV shine ya faɗakar da ku ko kuma su faɗakar da ku ko su ba ku shawarwari da dai gwargwadon abin da Allah ya sanar da su akan jikinku, lafiyanku da kuma ƙalubalen da ke fuskanta akan lafiya ta hanyoyi masu amfani. Kuma burin AMB shine samar da rayuwa mai sauƙi a cikin al'umma, za kuma ku san ta yadda za ku kula da lafiyanku. Zan yi iya ƙoƙarina don ganin cewa na fahimtar da ku waɗansu abubuwa daga cikin jikinku, sassan jikinku, ta yadda suke aiki, rashin lafiyan da ya shafi kowanne ɗaya daga cikinsu, ta yadda za ku gane da wanne ne daga cikinsu ba shi da lafiya, ta yadda za ku kula da lafiyan kowanne ɗaya daga cikinsu, da kuma magani a gargajiyance. Za kuma ku san asalin abin da yake damunku, za kuma ku san ta yaya abincinku zai zama maganinku. Ku biyo mu a wannan tashar mai albarka ta AMB Labaran Shawarorin Lafiya HTV domin kallo ko kuma sauraron bidiyoyin da za su koyar da ku, za su wayar muku da kai a kan jikinku, ma'ana lafiyarku, za kuma ku san asalin abin da yake damunku. Za ku samu bidiyoyi da yawa da yawa da za ku kalla a wannan tashar tamu iri daban-daban akan jikin ɗan adam. Bidiyon mu na gaba mun samu masa suna da Cikin Jikina kashi na ɗaya. A ƙarshe, muna matuƙar godiya ta musamman da kuka bamu lokacin ku mai albarka kuka kalli wannan gabatarwa daga AMB Shawarorin Lafiya HT.